Tumfafiya News ke magana a cikin shirin Jamhuriya. A yau shirin namu ya sake gayyato Maniru Salifu Umar Mai Dala'ilu, ɗaya daga cikin magabatan ƙungiyar fararen hula na ƙasar Nijar, wanda a koda yaushe yakan sa ido akan al'amuran yau da kullum, musamman al'amarin da ya shafi rayuwar ƙasa. A yau shirin namu na Jamhuriya zai taɓo ne batun nan na tada mutane daga gidajensu, musamman akan wasu dalilai da gwamnati ta bayyana. Malam Maniru, ya kuka ji da wannan tada mutane da ake yi bayan katangar ASECNA?
To alhamdulillahi, farko dai muna ma Allah godiya da ya nuna mu rana, kuma muna ma al'ummar Nijar duka barka da sallah. Allah ya maimaita muna, kuma Allah ya gafarta mana zunubanmu. To gaskiya abubuwan da ke nan faruwa jiya da mun ka ji ko mun ka gani, abin akwai ban tausayi, sai dai mu ce inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Muna roƙon kuma Allah, Allah ya gafarta mu laifukan mu, tunda wasu abubuwa da muke gani yana ba mu tsoro, ba ma jin daɗin wannan. A matsayina shugaban ƙungiya, wani ƙungiya da aka ce ma M26 da ke goya mu CNSP baya, irin wanga abubuwan suna faruwa, ya zama dole mu hito, saboda mi abin da shugabanmu mai girma mai zuwa Tchiani ya faɗa mun lokacin da ya doki mulki. Cikin lokacin da muka buɗe ƙungiyoyin mu, muka ce to ya kamata mu kama mai saboda mu tsira tare. Shi da kankan shi ya ce in mun gani abin da bai kamata mu faɗi a gyara. To abin da ya sa ni hito yanzu, kira gare ni zuwa ga shugaban ƙasa da kanshi Abdulrahman Tchiani. Wasu abubuwa da ke faruwa cikin ƙasar ga lokaci zuwa lokaci, ni ina gani ban ce yana da, ban ce ya sani ba, tunda wasu abu in ya sani ba zan ce Tchiani na yarda. Wallahi wasu abubuwa yana ba da tausayi, yana sa kuka, ko ba kai ne abin ta shahe. A harkan da ya garfi saman ga Mamman da an kai ma mutane yana ba da tausayi, kuma bai kamata a wurin mu, a ganin mu. Shi yasa muna son a doki mataki tun yanzu, saboda mi kun san talaka fa, samun gida ga talaka abu ne da adda wuya sosai fa. Wasu suna kai shekara 40 suna toya waina ko tsai saboda mi? Saboda su samu sai gida. To wanga mutum ya sai gida haka, in an tarda shi, abin yana rikita shi, yana sa cikin matsala sosai. Saboda mi? Abin da kai shekaru zuwa shekaru ka samu gidan, kuma ka sa cikin hankalinka wanga gida da ka samu shine rayuwanka, kuma shine rayuwar jikokinka. Lokaci guda a zo a rushe, abin yana bata rai sosai.
To yadda ban katse lumfashinka ba, a yanda labarai suka bayyana, wannan filaye da ake zance mallakin katan wato hilin jirgi ne na Diori Hamani tun a shekarun 1953. To ya kake ganin su masu sana'ar sayar da filaye za su yi amfani da wannan fili su yinka sai da al'umma, kuma da sa idon wasu gwamnatoci da suka wuce? Ya kaka gani, ba a danhwari talaka ba nan?
To alhamdulillah Mamman, na ji daɗin wanga tambaya. Mamman, abin da ke so ku sani, mutum bai zaka yi gida bai da takardu. Takardu duka da ake na gidaje ba katako ake buga su, meri ke buga su duka. Kai ma in kana da gida, ka gane, kana da gida ko inda kake haya, gidajen nan duka takardu guda akwai da aka ce ma takardun meri. Kuma an ce meri, an ce gwamnati, kun gane. Talaka shi ya samu kuɗin shi, ya tai sayan gida, meri ta bashi takarda, shi yana bugun guda, yana bugun gaba, gidan shi ne halak, kun gane. Abubuwan nan ba a rasa kuskure cikin sai da gidaje. Ceinture verte, kun ga lokacin da aka yi daga sama ceinture verte a wurin bai kamata, saboda mi? Kayan a wace mutane waɗanda sun ka sai da amirin nan ko waɗanda sun ka sa hannu an kai wannan takardu, a nemo su, a kama su, a amshe kuɗi, talaka mai da su haƙƙin su. Kuma gwamnati da kanshi, wuri ma ko ka sai shi a ka'ida, gwamnati in yana da buƙatar wuri babu laifi. Abinda adda kyau shi ne waɗanda sun ka sai gidajen su, a dibi gidajen su nawa ne, a maida musu kuɗi, kuma ka a buge musu, ba sai an ba su kuɗin su kuma sai sun samu gidaje. Ina fatan kun gane wannan ba laifi ne, gwamnati tana da buƙatar hili. Kuma gida in ba sai da shi bisa ka'ida, talaka da ya sai ba shine adda laifi, waɗanda sun ka sai da laifi. Kuma cikin lamarin ga ba mu taɓa gani kaman kai talaka ya sai gida, in an zo rushe, kun gane, waɗanda sun ka sai da ba a nemo su, kuma meri ne da waɗanda lotisseur duk ana samun su, kuma in an san inda suke. Amma talaka shi bai sani ba, tunda baka zo ka sa kuɗin ka cikin duhu. Kai in ka sa kuɗin ka sai gida, kana ce kuɗin ka ne abin, kana ce hilin da ka saye hili ne bisa ka'ida saboda takardar meri. In an ce takardar meri, mu duka da garin duka Niger, gidajen Niger duka takardun meri a gare mu. To kai ma kana takardun meri, a zuwa rushe mai a gida, wanga yana ba ta, kun gane. Abin da ya kamata, ina zuwa, abin da ya kamata a yi irin wanga lamari in sun zaka, waɗanda sun ka sai da gida a neme su. Kuma gwamnati da kanshi, gwamnan jihar ta Yamai da ya tai gamin ya haɗi, ya ce gidaje ana lisawa ku nawa ne, kuma nawa kun kasa, a maida muku kuɗin ku, kun gane. To lokaci kai tsaye bai ma kai wata nawa a zo a rushe musu, kuma waɗannan ba ba su kuɗi ba, kuma ba su yi gini ba. To ina an ka ce a za su, ina za su? Mamman, mu yi tunani, kwanakin gana za a examen yan baka da yan brevet, waɗannan su an bata musu lamarin su gaba ɗaya, kuma waɗannan ba su iya examen cikin jin daɗi, ba su iya karatu, tunda kun ga iyayen su ma suna kuka. To ya ne yaran ga babu wurin zama, kuma an tadda su, ba su da kwanciyar hankali su yi karatu, balle su samu takardu da suke nema. Kun bayan haka, kun ga damana, kwanakin ga damana za ta shigo, irin wanga a zo a yi rusau. Ina tsammani ko 'yan shahar ka zamna waɗanda ba su takardun meri sun zo sun buga gidaje. Ɗan adam wa akwai mutunci, akwai daraja gare shi. Duk ikon da muke nan gai saboda ɗan adam, saboda al'umma ake nan gai iko fa.
Ko ka ɗan shara ka zamana ne, in za a tadda ka, wasu ka'ida ya kamata a bi a rushe. Ina fatan kun gane. Amma kawai kai tsaye a ce a rushe, wanga bai kamata ba. Wasu hanyoyi ya kamata a bi kayan a rushe, insha Allah.
Maniru Salifu Umaru Mai Dala'ili kenan kuka saurara a cikin shirin Jamhuriya.